To madalla, mita 93.1, masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. To Baba Bashi, muna da 'yan minti ɗaya da wani abu haka kafin mu je sashen labarai, kuma muna fatan masu sauraro na biye da mu kan waɗannan bayani da muke fitarwa daki-daki, fulla-fulla, kuma muna fatan ana samun gamsuwa. Za mu buɗe layukan waya na kimanin rabin sa'a, insha Allahu.
Kwata Kenan.
Rabin sa'a.
Eh, raba, okay, rabin sa'a, minti 30 kenan.
Duk mai tambaya, amma akan maudu'in da muke
Eh, kar ka shiga wani abun da ba namu ba, dan ba za mu ba da ƙofa ba, kuma ba za mu baka amsa ba.
Yawwa. Akan batu da muke tattaunawa akai.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wannan shine abin da za mu yi. Kuma ga ɗan mintunan da minti ɗaya da wani abu da ya rage mana kafin mu je ga ɓangaren labarai.
Labaran.
Babash, wani motsi kake tunanin Donald Trump zai yi?
To ai
Shin wannan abin da Netanyahu ya ja su gaba gaɗi ba tare da sun yi shiri ba, kamar yadda aka san suna yi unanimously, domin da alama Netanyahu gaban kansa ya yi. Shin ya sarewa Trump gwiwa ko kuwa a'a, ana tare?
To gaskiya Ba wani gaba gadi ba, unilateral decision ba ne ba, premeditated abu ne da aka yi shi da gayya, kuma duk parties ɗin da suke cikin tafiyar sun san da gaske ake. Ba Trump ɗin ba ne ya ba da shawara.
Sun san an yi?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ranar da muka naɗa tabarmar shirin na ranar Alhamis, akwai abubuwa da suka riƙa faruwa na alamomin da suke nuna alama za a tafi yaƙi. Duba da shi Trump ɗin da kansa yake ba da ga America, take gargaɗi ga Amerika da kuma ofisoshin jakadanci a wannan yanki su janye. Ai suna da masaniya.
Haka. Abu na ƙarshe kafin mu kai ga masu sauraro, ba shi da nake so in tambaya. Tun 'yan shekaru da suka gabata da aka fara waɗannan tashe-tashen hankula na yaƙoƙi a ɓangarori daban-daban, ake ta tunanin to waɗannan alamu ne na yaƙin duniya na uku.
Kwarai ku.
Mutane sun shiga cikin hali na tintintini. To yanzu da aka shiga takun sa'a gadan-gadan tsakanin ƙasashen yamma da Iran, wadda take kusan ita ce take wakiltar ƙasashe na musulmai, yaƙin duniya na ukun kenan ake ciki ko kuwa da saura?
Eh, to gaskiya shi kin ga in aka duba prediction ɗin Nostradamus, abin da yake faɗa, ya ce wani zamani na nan tafi wanda wata ƙasa wadda ta san ciwon kanta za ta bayyana a doron ƙasa a cikin wani yanki wanda yake da dukiyar gaske, da kuma waɗansu daga cikin manyan ƙasashe masu tasiri waɗanda suke da arziki, wanda kuma za su karkata a wajen bin mazhabar wata ƙasa mai girman iko a duniya, wanda kuma za ta yi ƙoƙarin ganin ta kau da waccan ɗin da take hankoron ganin kafa daularta da yancin kanta. Idan kika duba ita wannan ƙasa mai ƙarfin iko a duniya, Amerika ce. Ita kuma wannan ƙasa wadda za ta bayyana da arzikinta da ƙoƙarinta na mallakar yancin kanta da kanta, ita ce ƙasar Iran. To in kika duba za ki ga cewa wannan wani abu ne wanda yake ba bakon abu ba ne ba, kamar yadda Nostradamus din ya faɗa. Dama shi yaƙi irin wannan ai so masu man hauka zubar da yau wata hanya ce wadda aka ɗauko a kai ga hakan. Tunda yanzu idan kika duba furucin da Netanyahu ya yi, ya yi wani furuci ne wanda ya ce wannan yaƙi yanzu muka fara shi. Su kuma mahukuntan Iran a lokacin da suka yi ramuwar gayya na harin da aka kai musu ranar Juma'a da ta gabata, su ma sun ce wannan martani martani ne wanda mu ma yanzu so mun taɓi ne. To kin ga daga irin haka din ne abubuwa suke ta faruwa, sai ki ga ra'ayi ya bayyana ya rarraba tsakanin waɗanda suke goyon bayan Isra'ila da waɗanda suke goyon bayan Iran. Dama shi yadda yaƙin duniya yake kasancewa, wasu ɓangarori ne waɗanda suke da adawa da juna akan fahimtar wani abu guda ɗaya da yake faruwa, suke haɗuwa a wani gudabar rashin amincewa da tirjiya, abin da zai iya kawo tarnaƙin da ƙasashen za su tsomi su kansu a cikin wannan tafiya ta yaƙi. Don haka in aka duba abin da shi Nostradamus ɗin yake faɗa, ba wani abu ba ne na mamaki. Dan abin da ya faɗa, ya ce ko ba daɗe ko ba jima, duk abin da aka ce ko ba daɗe ko ba jima, Ko a kusa ko a nesa ne, komai zai iya faruwa.
ko a kusa ko a nesa. To bari mu ji Shugaban addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei,
Ya yi magana?
Me yake cewa game da wannan hari da aka kai wa ƙasarsa ko ake kan kai wa ƙasarsa, domin ko a yau ma ana zargin cewar akwai bama-bamai da suka tashi a cikin ƙasar, duk da cewar a yanzu halin da ake ciki ita Iran matsalar da take fuskanta guda biyu ce: hare-hare daga Isra'ila da kuma jami'ai na Mossad da take zargin cewar 'yan leƙen asirin Iran sun barbazu a cikin ƙasar. Yanzu tana bi rundunar hukumomin leƙen asirin Tana bi tana tsinto su, tana farauto su.
tana tsince su.
Bari mu ji me yake cewa.
الرحیم. عرض سلام دارم به ملت عزیز و بزرگ کشورمون. شهادت سرداران و دانشمندان عزیز که البته برای همه سنگین است و تعدادی از مردم غیر نظامی رو به ملت ایران، به خانواده های اونها تبریک و تسلیت عرض میکنم.
Ban sani ba ko kina jin harshen Fasha, don na ji ba harshen Turanci ba ne ba, amma ban sani ba ko akwai wani interpreter da yake gefe da kika ga fassara abin da shi Ali Khamenei yake faɗa.
yake cewa Yake cewa wannan hari da aka kawo da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce wannan hari da aka kawo mana har cikin gida, to maƙiyanmu su sani da cewa za mu kai martani wanda zai kai maƙiyanmu hakan gwiwarsu. Don haka mutanen Iran su shirya, sannan kuma maƙiyansu su kwana da sanin cewar wannan kalan babu sani babu sabo.
su shirya, ba
Wannan al'amari sun riƙe shi da girma.
To kin ga in kika duba abin da Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa, abu ne wanda yake da asali shekaru 46 suka wuce, lokacin da Ayatollah Khomeini ya jagorance su a juyin juya hali na musulunci wanda aka yi na shekara ta 1949, yanzu shekaru 46 da suka wuce kenan. Ya faɗa ya ce mun ginu akan aƙidar da ba za mu kauce ba, mun ginu akan abin da muka yi imani da imaninmu ba zai gushe ba, mun ginu akan irin horon da muka samu, horon da ba zai kau daga gurinmu ba. Abin da Ayatollah Khomeini ya faɗa kenan shekaru 46 suka wuce. Kuma a inda suke gaya wa duniya cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka ƙwace 'yancinsu ta hanyar kakkaɓa Sarki Sha Reza Pahlavi, irin yadda aka sai da mutunci da dukiya da natijar mutanen Iran ga Yahudawan duniya da 'yan barandansu da 'yan kanzaginsu makiya Allah, kamar yadda shi Ayatollah Khomeini ɗin ya faɗa. Ya ce kuma har duniya ta naɗe, matuƙar ire-iren mu za su wanzu a doron ƙasa da aƙidar ta suka riƙe irin tamu, to ba za mu kai ga gacin da za mu gudu don wahala ba. Yahudawa su sun rungumi mutuwa a matsayin abu ne da suke tsoro, mu mun rungume ta a matsayin jihadi ne. Don haka da mu da muke kallon abun a matsayin jihadi, holy war, kamar yadda shi Ayatullahi ke faɗa, da kuma yadda su Netanyahu suka fahimci mutuwa a matsayin abu mai ban tsoro ga dukkan wani Yahudi da ke duniya, to a ciki idan aka gwabza to za a ga wanda shine ƙarshe zai zama mai nasara. Haka maganganu ne na Ayatullahi Khomeini shekaru 46 da suka wuce.
Masu sauraro, ba don abin tattaunawar ya ƙare ba, muna so dai mu takaita ne mu ba da dama ga masu sauraro da aka daɗe ana dakon mu domin ku ba mu gudunmuwar ku a cikin shirin. Amma kafin mu tafi kai tsaye, bari in shelinta muku layukan da za ku same mu a kai: 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958. Na ƙarshe shine 02064460959. Sannan za ku iya aiko da rubutaccen saƙo a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087.
126715, wato 09087126715. Kar ku manta muna nan akan dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1. Na ga ana can ana tafka muhawara. Masu bibiyan mu da kansu ma Eh, na ga ana ta tafka muhawara.
Facebook ne ko?
To madalla, mu dai muna daga nan. Za mu karanta sakonninku in Allah ya yarda. Kafin mu kai ga masu sauraro, akwai ogana.
Eh, ni abokina ne.
Kai kuma abokinka?
Eh, kwarai da gaske.
Ahmad Tijjani Lawal.
Kwarai da gaske.
Wanda ya kasance shugaba ne, ya shugabanci sashen Shirye-shirye da sashen tattara labarai Na Express da kuma sauran tashoshi da yawa.
sashen shirye-shirye. Na Express. Kwarai da gaske.
Za mu kasance tare da shi mu ji a nasa ɓangaren daga abin da zai tofa albarkacin bakinsa a kai. Barka da rana.
Barka da rana, Hadiza.
To, muna tare da kai kai tsaye.
Na'am, to ina godiya kwarai da gaske.
Wannan al'amari ya ja kusan an sami clear cut tsakanin bangarori wanda suke goyon baya da kuma waɗanda ba sa goyon baya. Akwai ɓangaren Isra'ila, akwai ɓangaren Iran. Kuma mu a nan an sami rabuwar hankali na mutane. Wasu suna ganin cewar ko za a goyi da bayan Iran, to sai an ga irin iya gudun ruwanta na kare kanta tukuna. Amma ban sani ba me za a ce game da wannan al'amari.
To, Hadiza, na farko dai alhamdulillah ina jin daɗin yadda kuka koro abubuwan, musamman kina da tare da wani abokina wanda nake kira Encyclopedia Nigeria. Ba shakka abubuwan da suke faruwa suna buƙatar a yi bayani, amma idan mutum ya tsaya ya biyo tarihi, ya kalli siyasar duniya, ya haɗa su da wasu jawabi, zai iya gano cewa bayanin ba wani bayani ne da yake dogon buƙata ba. Na farko dai, ita Isra'ila rigimar ta da Iran, mutane su sani rigima ce guda biyu. Rigima ta farko, duk abin da yake cikin tsarin abin da ake kira Zionism, shine Yahudanci irin na Isra'ila, shine su kafa ƙasa da suke karanta Greater Israel, wanda ta kama ta haɗe da ƙasashen Jordan da ina ne da Misir, duk gasu nan dai. Wannan buri suna da shi, kuma yana nan a rubuce, ba wani abu ne ɓoye a duniya ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, babbar rigimar da Isra'ila take ɗora wa kanta da Iran shine maganar makamashin nukiliya. Amma a nan gurin mu tambayi kanmu, me wace doka ce ta duniya ta bawa Isra'ila damar ta mallaki makamin nukiliya kuma ta haramta wa Iran ta mallaka?
Shine fa.
Akwai wata doka? Babu. Ganin dama ƙasashen duniya suke sa hannu akan yarjejeniya ta samar da makaman nukiliya ko kuma a kasa. In kasa ta ce ba su samu, ba wanda ya duba da ita. Irin su Pakistan ai suna da makamashin
Kwarai, har India ma.
Saboda haka rigimar akan wannan ake yin ta. Maganar kuma a goyi da bayan Isra'ila ko a goyi da bayan Iran, abubuwa ne guda biyu a nan gurin. Na farko akwai magana ta addini, sannan na biyu akwai magana ta siyasa ta duniya. Maganar siyasar duniya, duk wanda yake son ya daɗaɗa wa Amurka, duk wanda yake so ya ci wato tuwansa da miya dage-dage da ta wane ne da irin sauransu a duniyance, to yana bayan Isra'ila. Saboda me? Saboda Amurka tana bayan Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Haka. Amma su Iran kuma ƙasashe waɗanda suke da ra'ayi da tunanin cewar ni ma ƙasa ce, ba wanda zai shigo ya mun katsalanda. To waɗannan ƙasashe su kuma suna bayan Iran. Saboda haka idan an zo an ce Iran kar ta mallaki makamin nukiliya, to a gaya min waye ya hana ta? An ce wai resolution doka ce United Nation ta yi kar ta mallaka saboda wai kana hujjar da ake bayarwa wai Iran tana kashe mutanenta. Tun ba wanda aka lokacin sha kenan bayan an yi revolution na musulunci 1979. Saboda haka ita Isra'ila ai ba 'yan sandan duniya ba ce da za ta zo da tsaya akan Iran ta ce kai ba ku so ku yi makaman nukiliya ba. To mun je mu isa ba. Ke ko me yasa kika aka ƙyale ki? Ke lelan me ce, daga ina kika samu wannan ikon ke da zaki mu da ba za mu yi ba? To su abin da kullum tsarin Yahudanci yake nunawa guda ɗaya ne, mutane ba sa iya ganewa sai idan su rufe. Ba Yahude abin da yake ɗaukar kansa shi ba Yahude ne, kai in ba ba Yahude ba ne, wato bawansa ne, daidai kake da karensa, karensa ba shi aurensa Saboda haka ba shi da wani tsari, shi sa ba a shiga addinin Yahudanci.
ya fi ka, kwarai da gaske.
In lokacin za ka shiga masu a ba a shiga addinin Yahudanci namu ne, mu ne zaɓaɓɓu, suna kiran kansu The chosen one.
Namu ne. Kwarai da gaske.
Wanda wai su Allah ya zaɓa.
Eh, a doron ƙasa.
Da Allah ya halitta a duniya ya halitta ne don jin daɗin su. Su abin da Yahuda suke kawo kansu kenan. Saboda haka ita Isra'ila rigimar da take yi kawai, Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ai har in kuka saurari rahoton da shi Benjamin Netanyahu ya faɗa, yana ganin yana da kyakkyawan bayanai da ya tattara akan
Mun sa jawabin.
Mun sa jawabin ai.
An sa jawabin.
Eh, to alhamdulillah. To in kuka duba za ku ga shi kamar takama yake, yana ganin kamar duk abin da Iran take ciki ya sani kuma ya san wannan bayani. Amma yau ɗin nan bashi yan bashi, ya kamata mutane su yi wa kansu wani karatu guda ɗaya. Takunkumi da aka dinga makarkala wa Iran tun a shekarun baya ya sa su yau ba a gobe ba Iran ta fito ta tabbatar wa da duniya tana da makami na wani tsari da ake kiransa hypersonic. Hypersonic na ita kanta Amurka tana magana shekara ta 2030 za a yi shi.
Eh, hypersonic missiles.
Ya aka Iran ta mallake shi? To banda hypersonic ma sun wuce na gaba. Abinda ake magana yanzu, yau Iran za ta iya harba makami ya tashi daga birnin Tehran ya sauka a Tel Aviv a cikin minti 7. Minti 7 nan shine tafiyar haske. Idan ka kisma za ka kusan kowace kilomita 300 bai ba a sakan ɗaya ko yake tafiya ba. Wace irin technology ne wannan? Ya aka yi su Amurka suka bari Iran suka mallaki irin wayannan abubuwan? Kuma yau sun nuna, domin da harin da Isra'ila take kaiwa Iran a yau ba daga cikin Tel Aviv yake tashi ba.
Kwarai da gaske, a bases ne daban-daban.
Ya haɗa ruwa ne ake ta wannan ƙasashe da ake amfani da su ana kai Iran hari, amma Iran daga cikin Iran take harba makami.
Kwarai daga gidanta.
To magana ita ce magana goyon baya. In za ka goyi da bayan wane ko za ka ce wane ya yi daidai ko wane bai daidai ba, to ka duba abin da kai kanka in ka sa kanka a ciki. Yau a ce in ni ne ƙasa a yau a Isra'ila sai ta ce ni ba zan mallaki makamin nukiliya ba, me ya hujja, me dalili?
Haka ne.
To su suna ɗaukar kai ba mutum ba ne, su ne masu hankali, su ne mutane, su za su. Saboda haka ƙasashen duniya da duk wanda zai yi magana ya kamata su fahimci Isra'ila nan ba ƙyale kowa ce ba.
Kwarai da gaske.
Kanta Amurkan yanzu a cikin su akwai masu ra'ayi. Mun sha yin bayanin nan da bashi an bashi a wasu shekaru da dama. Ita kanta siyasar Amurka tafiya take a abu biyu: akwai masu ra'ayin 'yan ƙasa Amurka ta ci gaba, akwai masu ra'ayin 'yan mazan jiya, su ne amara Yahuda masu kuɗin Amurka baya su riƙe Amurka su da suke so. Saboda haka su kansu a siyasar su Amurka a yau in ta yi wata ran za ta balle, wanda suke son ƙasar su Amurka ta zama ƙasa ce mai cin gashin kanta da cin amfanin irin tattalin arzikin da take da shi, to su ma za su balle wa wannan Yahudawa, wanda su Yahudawa nan galibi duk wani mai kuɗi Amurka, babban biloniya wanda yake faɗa a cikin in ko ba da Yahuda ba ne to yaron su ne.
To sa muna godiya.
Siyasar kenan, wanda ya ga ya zaɓi waccan hanya sai ya zaɓa, wanda kuma ya zaɓi mutuncin kai da gina kai da
Sai zaɓa. Gaskiya ne.
Amma ya tuna fa, idan yau Isra'ila, Allah ya kiyaye, ta samu nasara akan Iran, to wallahi duk ƙasashen da suke kusa ɗin su kuka da kansu.
Kwarai da gaske.
Wallahi ba wanda zai sha.
Babu wallahi.
Ba ranar Afirka ba wata ƙasa da za ta
Muna godiya sa.
Ai Ahmed Jallo, ki saka mai yadda yake faɗa batutuwa ne da Mun daɗe shekara da shekaru muna tattauna su, kuma idan kika duba contribution ɗin da shi abokina ya kawo, yayi ne akan abubuwan da suka gabata gabanin bai ma ji abin da muka faɗa a cikin wannan shirin ba.
Muna godiya To madalla.
To kin ga ita dama ziri ne guda ɗaya, wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. To mun gode da contribution ɗin da Ahmed Tijani.
Bar mu je kai tsaye ga masu sauraro a dandalinmu na Facebook. Saifullah Umar Abdullahi yake cewa sannun ku da ƙoƙari. Kana ganin wata rana America za ta kwaye wa Isra'ila baya kamar yadda ta yi wa Saddam Hussein? Kuma me yasa Isra'ila ba ta da abin yaƙa sai ƙasashen musulmai?
Ah, to ai ranar da America za ta kware wa Isra'ila baya sai dan idan abu ɗaya ne ya faru.
Menene?
Duk ranar da aka ce yau America da gwamnatocinsa da shugabanninsu sun yadda ba su da wani buri ko buƙata ko mallaka a gabas ta tsakiya, to a ranar ne za a iya ganin su. Amma matuƙar America tana da burbuɗin buƙata na interest a Middle East, ba za ta kware wa Isra'ila baya ba.
Ba mu tattauna wani abu mai matuƙar mahimmanci ba, wato economic implication, tasirin wannan al'amari da yake faruwa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da ƙasa.
Tun daga ranar Juma'a al'amura suka fara sanjawa, musamman ma a cibiyar hada-hadar kasuwanci ta duniya.
ta World Trade Center.
World Trade Center da kuma Stock Exchange, menene ake cewa?
Na hada-hadar musanya hannun jari.
Hannayen jari. Farashin ɗanyen man fetur ya yi tashi da kaso 7%.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma duk wannan abin da ake yi, har yanzu proxies na Iran ba su fa motsa ba.
Kwarai da gaske.
Irin su Houthis ba su motsa ba.
Na Yemen kenan.
Na Yemen.
Kuma za su motsa.
Sannan kuma na Lebanon.
Kwarai da gaske. Na Hezbollah.
Hezbollah ba su motsa ba.
Gaskiya ne.
Suna riƙe da waɗannan ɓangarori, suna riƙe da wasu strategic positions, wasu wurare masu muhimmanci.
wurare masu Gaske.
In ta kace me, ana zargin cewar wannan kusurwar ta Hormuz, Mashigin ruwa.
Na mashigin ruwa. Strait of Hormuz.
Strait of Hormuz za ta kasance wata gaba ce da Isra'ila za ta iya riƙe makogaran ba Isra'ila kaɗai ba, ƙasashen yamma kafataninsu, saboda kusan kaso 65 cikin 100 na tattalin arzikin duniya, albarkatun ƙarƙashin ƙasa na duniya yana wannan kusurwa, ta nan ake fitar da shi.
Kwarai da gaske. To kin ga duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake inda mutane sun gane din, idan suka dubi implication, kamar yadda abokina ya faɗa ɗazu, ya ce kai da kake goyon bayan abun ga hujjar da ya kamata ka kalla, wanda yake goyon bayan Iran kuma kamar yadda yake faɗa, abin Allah ya kiyaye din, wanda kuma
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye din, kuma zai kiyaye da ikon shi. Wani nasara a ɓangaren Isra'ila, saboda in kika duba yanzu makamai masu linzami na hypersonic missile, akwai Cobra missiles ma waɗanda su ma suna nan suna da haɗarin gaske, wanda kuma a rocket launchers ɗinsu da inda suke wato taso missile ɗin, kamar yadda ya faɗa daga Iran, suna da abin da ake kira 100% accuracy, inda kika san precision guided bombs aka suke. In aka auno su daga inda aka auno su, inda aka yi targetan ɗin su, ba sa missing ɗin target ɗin, ko da sun ɗan yi kaɗan ne wanda A lissafin su.
a lissafin su.
Sannan kuma idan kika duba missiles nan da ake harbowa, akwai wani stockpile ɗinsu da suke da missiles ɗin da ya fi 5,000 a ajiye a rumbun ajiyarsu duka tun da aka fara wannan yaƙin, 100 da wani abu aka jefa a Isra'ila. Sannan kuma ita Iran, su scientists ɗinsu suna da wani ƙoƙari, daga lokacin da suka ɗauko makami mai linzami suka jefa, to kuma daga gefe an shiga kuma kera waɗansu wanda za su yi replacement waɗannan.
Mai tambaya nan da i tambaya yake cewa fatan alkhairi, wa me yasa Najeriya mu ma ba za mu mallaki makamin ƙare dangi ba, ko don gudun raini? Daga Suleiman Lalau Kurna Layin.
To kai Suleiman, in banda ɗaukar duman magaji da nishi irin naka, kai akwai makamin nukiliya da ya wuce bukatun ka na yau da kullun da yaƙi da cikin ka sau uku a rana ɗaya? Ne na yi mamaki, in kana da rai ba abin da ba za ka Eh, mai rai mai buri.
A to ai mai rai mai buri ba.
To amma
kuma shi makamin nan ka gani, ai ba wai ko dan abu da yaƙi kaɗai ake.
Akwai na makamashi na nuclear energy ko?
Makamashi na nuclear energy.
To amma abin da nake so ya gane cewa su waɗannan ƙasashe da suka dukufa akan mallakar irin waɗannan abubuwan, ƙasashe ne waɗanda suka bambanta da halayya irin ta yadda suke tafiyar da gwamnati. Kuɗaɗen gwamnati, kuɗaɗe na hukuma da ake channeling ɗinsu, ake amfani da su ta hanyar da ta dace. Ko yanzu nan ana yin wani abu sai a samu wani mai kama da Emefiele ya ɓulla.
Mai habzi.
Mai habzi ya yi wa
To amma misali in ka kalla a yadda muke cewa Najeriya ita ce ake cewa muka ɗauka mu ma ake cewa Najeriya ita ce giwar Afirka.
Kwarai haka.
Ai ya kamata a ce ta mallaki.
Ba wannan ba ne ba, ai level na development ɗin da muke buƙata, su waɗancan kafin su kai ga mallakar makamin ƙare dangi.
Tun da India ta yi, Pakistan ta yi, ba shi Najeriya za ta yi.
A'a, to amma level ɗin ci gaban iri ɗaya ne. Ai su ma abin ba wai kawai wani abu ba ne suka yi shi wai a doro irin na zarmiya, bari mu kai ga tafiya na kadamin ƙarshe ba mu bar baya da kura ba. Ai sai da suka yi abin da farko, ai step by step ne. Abubuwa ne suka yi shi babu ci da zuci, in mun gama wannan mu faɗa wannan, in mun gama wannan, har suka kai ga wannan gacin.
Mu kalla ya aka yi India da Pakistan suka mallaki makamin nukiliya kuma shiru kake ji. Amma Iran tana ƙoƙarin mallaka, ga baki ɗaya balli ya tashi.
Eh, a'a, to ai dama kamar yadda yake faruwa, ai strategic importance in Middle East ɗin.
To.
Ƙarfin mahimmancin buƙatar ai su Amurka Da ka ce Iran ba a nan take ba.
Da ka ce Iran ba a nan take ba. To shikenan.
Eh, da shi ita ma mata.
Ita ruwa ya sha
Ƙwarai, shine kawai dalili.
Mita 93.1, salamun alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A gurguje, wa ke kan layi?
Ta Rasulu da Baban ba.
Na'am.
Ƙara wa baba lafiya.
Amin.
Kai tsaye kina tare da Abubakar kai dan batta ƙofar kudu. To ni tambaya ta gawa ba shi, wannan yaƙin da yake faruwa ba zai iya zama yaƙi na uku ba a duniya?
Ta Abubakar kai, ina jin baka tare da mu. Alasadiya dan bata baka daga gefen titi baka ji mu ba. Ka biyo mu da daddare, kada kai ma ka maida mu baya kamar yadda na faɗa a farkon wannan shiri, mun wuce wajen tintin.
Ice baba shi, muna yara ana cewa Isra'ila ko kuda idan ya gifta ta saman su sai sun baro shi.
kakkaɓe
To wai yanzu air defense ɗin lalacewa ya ne?
A to ai dama wannan matsayi ne lokacin da aka kai aka tabbatar da ginuwarsu a wannan yanki da kuma irin ƙarfin da ake ganin sun taso a doron yadda ake gina su a duniyar da ake ganin kin san an kwarzanta su, kuma manyan kafofin yaɗa labarai na duniya sun daɗe suna kwarzanta ƙarfi irin na ƙasar Isra'ila. Saboda haka, amma a yanzu kuma tunda an yi juyin 'yar masu lamari ya canja, yanzu abin ba haka yake ba.
To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Nan ba don mun so ba za mu tasa aya a cikin shirin.
Ki ta shigo ne.
Kuma muna isar da saƙon ta'aziyya. Arewa Rediyo na isar da saƙon ta'aziyya na rashi da aka yi a ƙaramar hukumar Dala.
Na tsohon
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dala Mahmud Sani Madakin Gini ya riski ajali.
Mahmud Sani Madaki. A yau kenan.
A yau.
Na ji kun ce a sakamakon haɗarin mota daga Abuja zuwa Kano.
Eh. Muna fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan rashi ne gaba ɗaya na jihar Kano.
Kwarai da gaske.
Kuma muna addu'ar Allah ya haƙurƙurtar da iyalansa ga wannan rashi da aka yi.
Kwarai da gaske. To na rufe da Jamila da Amina yan kaba bisala.
To ma salam, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kafin goben ku tara tare da mu insha Allahu rabbi da talatainin dare ƙarfe 12 za mu kawo muku maimacin shirin.